Tafi, wannan ya tafi, to ilimin na tafiya kenan ko. Wa qala Anas an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sayyidina Anas ibn Malik ya faɗa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min ashrati sa'ati, yana cikin alamomin tashin alkiyama, an yurfa al-ilmu, a ɗauki ilimi, wa yakthura al-jahl, jahilci yawa a ban kasa. Mutum yana ganin shi malami ne, daga nan ko jahili ne. Lokacin bai kai ba ko? Ya fara bayyana. Menene ilimi? Mai jahilci? Al-ilmu idraku qadiyatin majzuman biha waqi'iyyatun amliku alaiha daliluha. Ilimi kenan, abin da ka sani az ka sani ɗin nan, idraku nisbatin majzuman biha, baka shakka a ciki, kai yanki haka, waqi'iyyatun, a ƙashin gaskiya kuma haka al'amarin yake. Kana da hujja? Eh, kana da dalili min Allah wa min Rasul sallallahu alaihi wasallam. To wannan shaka ce mai ilimi. To menene jahilci kuma? Idraku nisbatin majzumin biha lakinnaha ghairu waqi'iyya, jahilci kenan ko. To menene taqlidanci? Idraku nisbatin majzumin biha waqi'iyyatun lakin la amliku alaiha dalil illa qala fulanun aw qala fulan, shine taqlidi kenan. Ko cikin maliki imanul muqallidi suka ce lam yakhlu min tardidi. An fahimta? Eh, saboda duk abin da ka sani shine ya kasu kashe biyu. Abin da ka sani kana shakka, abin da ka sani kai yanke haka ne, kake ganin haka al'amari yake, kuma haka al'amari yake. To ya kasu kashe uku: ilimi, jahilci, taklidanci. Menene ilimi? Ka san abu, ka yi yanke a cikin zuciyarka haka al'amarin yake, kuma a kashin gaskiya haka al'amari yake, kuma in an nemi dalili kana iya ka cewa dalili. To shine ake ce ma haza ilmun. Amma ka san abu, ka yi yanke cewa haka al'amarin yake, kuma a kashin gaskiya haka al'amarin yake, amma baka da dalili, ya zama taklidanci kenan. Misali, yaro, kowa ya ga kowane watan Ramadana ana azumin watan Ramadana. Duk yara a gida sun san watan azumi, azumi lalle ne, wajibi ne. To amma me ce hujja akan haka? Ba sani ba. To ya zama ilimin su ya zama taklidanci kenan, saboda sun ga ana yi ne. Ran da duk aka kai shi islamiyya, aka fara koya masa karatu, kutiba alaikum siyamu kuma kutiba alal ladina min qablikum, aka bashi ya haddace, aka fassara mishi, ya tashi daga taklidanci ya koma mai ilimi, saboda gashi yana da hujja a hannu. Jahilci, kayi yanki haka al'amarin yake, amma kuma kuskure ne, kashin gaskiya ba haka al'amarin yake ba, ka fahimci kuskure ko ka yi ganganci. To abin da ka sani ba kai yanke da shi ba kuma, shi kuma guda nawa ne? Shine shakka da zato da wahami. Mecece shakka? Abinda kake taraddudi cikin ko wannan ne ko wannan ne, ka kasa rinjayar da ɗaya akan ɗaya, to wannan shi ake ce kana shakka. Shine manzo Allah ce, idza shakka ahadukum fi salatihi wa lam yadri kam salla falyabni ala mastayqana. An fahimta? Raka'a ɗaya ce ko biyu, biyu ce ko uku, uku ce ko huɗu, da za ka tsaya awa ɗaya cikin sallan ba za ka yi rinjayar da ɗaya ko kan ɗaya ba. To nan shakka, kana shakka kenan, mina shakaka, kana shakka kenan. To me manzon Allah ya ce kai? Ya ce sai kai gini akan yakini. Wannan raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu? Ta ɗaya yakini, ta biyu shakka, sai ka ɗauka ɗaya ce, sai ka kawo ta biyun yanzu. In ka gama sai ka sujadan rabkannuwa, ko kabli ko ba duk wanda kai yayi. To in shakkan akwai zato a ciki, zai zama zannu. Duk sa da shakka ta kasa rinjayar shi da shakka. Amma in ka rinjayar da wani ɓangare, to wani ɓangaren da ka rinjayar sunan shi zato, ɓangaren da aka rinjayar da wani kansa shine wahami. Alhaji na cikin gida kuwa? Kana zaune kofan gida ko kana ɗinki ko kana eh, kamar yana nan, kamar baya nan, anya ba shi ko ya fita ba, kamar kuwa na ga ya fita. To kamar kuwa anya ba shine kuwa. To duk abin da ka zaba nan sunan shi zato. Shi yasa Bahaushe ce ina kyauta zaton ya fita ko yana ciki. Wanda ka rinjayar din shine zato, shine zannun. Wanda aka rinjayar akan shine wahami kenan. To wannan shine matakan ilimi guda shida kenan: al-ilmu Aljahalu, at-taqlidu, ash-shakku, adh-dhannu, al-wahm. To matakan ilimi kenan guda shidda. Yaya aka yi kuma ana magana matakan ilimi aka kawo jahilci a ciki? Ce ai jahilci ba shi ne a ce mutum baka sani ba, wannan ana ce da shi ummi. Dai mutum bai sani ba, al'amarin shi ya fi komai sauƙi. Bai sani ba ne. Yasa duk sa'an da za ka karanta, za ka koya mata abu, ba su sani ba ne, ai wannan ba kyau, da an faɗa mata ba ta sani ba ne, ba wahala, da ana faɗa mata za ta ɗauka, ana faɗa mashi zai ɗauka, mutumin ƙauye ne. Amma inda ake wahala shine jahilci, wanda ya